Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So insha Allahu yanzu za mu koyi yadda ake amfani da Shadow Swap wajen providing liquidity. So idan kun lura a nan, gashi nan muna da Core guda 32 ko? Ga nan ko muna da Shadow Swap guda 143. So already wannan mun saya ne, da a ce ba mu sayi shadow ba ma, za mu yi amfani da Core sai mu ɗan sayi shadow kaɗan. So abin da zai faru shine in ka kawo Core ɗinka, ko kuma in kuɗi za ka saka, ka saka kuɗi ka turo, ka misali ka sayi Core ɗinka dai haka. So za mu je mu yi swapping, mu yi wannan ɗin kenan. So ko da ma kana da Shadow Swap ko da baka da Shadow Swap, hanyar ɗaya ne, zan nuna muku shi as we go on. So daga fari dai za ka shiga menu naka, za ka shiga menu nan wajen. Idan ka shiga menu, sai ka shiga browser. Ga ta nan. Idan ka shiga browser, yauwa, to sai ka shiga, sai ka danna nan wajen, ka taɓa nan wajen, zai buɗe maka inda za ka yi rubutu. Sai ka rubuta me shadowswap.xyz. Sai kai gashi nan a rubuce ya kawo mana, gashi nan a rubuce. Saboda haka sai mu taɓa shi ko. Idan muka taɓa shi, zai buɗe mana kasuwan Shadow Swap ɗin kenan. Bari mu ɗan jira. In ya ƙi buɗewa kuma, za ka iya taɓa nan wajen ka buɗe wani feji, sai ka sake rubutawa. Ok, so zai buɗe mana, sai mu saka mu yi typing, mu rubuta shadowswap.xyz ko, sai mu ce search. Gashi nan a ƙasa. So nan wajen shine kasuwan Shadow Swap. So daga fari dai za mu zo mu yi connecting wallet namu, za mu yi connecting MetaMask namu da Shadow Swap a nan wajen. Idan mutum ya taɓa, za su baka, za ka ce connect. Ok, already ni nawa yana connecting ne. Kun gani, already nawa is connected. Amma idan ba connected ba ne zai nuna. Bari mu yi disconnecting mu yi connecting ko. Let's say disconnect. So yanzu zai nuna ma connect. Idan ka danna connect, sai ka ce MetaMask. So ka haɗa MetaMask naka kenan da Shadow. So a nan ƙasa, idan muka duba nan ƙasa, ga nan inda aka ce trade ko. So idan kai baka da Shadow Swap amma kana da Core, to za ka zo ka sayi Core kaɗan a wajen, saboda dama za ka haɗa Core ɗinka ne da Shadow Swap ka yi providing liquidity. So a ce ba mu da shi, za mu zo nan ne sai mu taɓa trade ɗin nan. Idan muka taɓa trade ɗin ya buɗe, yauwa. So ku lura a nan wajen, yanzu a trade ɗin ne za ka sayi Shadow Swap. Ga nan nan ya nuna mana Core, ga nan balance namu na Core in kun tuna a wallet ɗinmu 32, ga nan Shadow, ga nan balance na Shadow. So idan misali baka da Shadow ɗin ne, kana misali za ka yi providing liquidity da Core 5 ne misali, to sai ka zo nan wajen ka shiga, sai ka rubuta adadin Core da za ka saya, misali Core 3. So kun ga Core 3 zai saya mana Shadow nawa kenan? Core 3 zai saya mana Shadow 13. So sai ka sayi na adadin da kake so ka yi wannan ɗin. In ka danna swap ɗin nan, zai maka swapping daga Core zuwa Shadow kenan. So daga nan bayan ka yi swapping, tunda already mu mun riga mun yi wannan, ba sai mun sake saya ba, muna da Shadow. To sai mu zo mu Mu duba nan, ga nan nan inda aka ce liquidity ɗin nan. Nan gurin liquidity, sai mu shiga wajen kenan bayan ka sayi shadow ka. Idan ka shiga liquidity, gashi nan, nan ya ce mana add liquidity. Idan kun lura, ga nan nan already mun yi providing liquidity a wani coin da ake kira Elco. Mun yi providing liquidity da Core da Elco, mun haɗa su. So ga nan in ka tura ƙasa, ga nan inda aka ce add liquidity, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, so gashi nan an ce choose pair. Nan gashi dai za ka haɗa Core ne da shadow. So inda wani daban kake so, sai ka taɓa wanda kake so ka canja ɗin. Misali ba da shadow muke so ba, sai mu taɓa, sai mu zaɓa maybe da dala muke so. Muna son a ringa bamu dala ne. To sai ka zaɓi dalan kenan. Kun ga ya ce select Core, amma yanzu ba su fara ba da daman a yi da dala ba ne, shi yasa ya nuna muku select ɗin nan, da iya shadow ne ake yi. Amma gaba za su fara ba da dama, sai ka ga reward ɗinka kana samun shi da dala ne. So bari mu mai da shi shadow ɗin. Yauwa, sai ka danna add liquidity. So a nan wajen sai ka rubuta shadow nawa kake so ka yi. Ga nan adadin coin Core ɗinka, ga adadin shadow ka. So shadow nawa kake so ka yi adding, ka yi providing liquidity. Ni nawa kawai in duka ne kuma sai ka sa maximum ɗin nan. Zai nuna maka kuma zai based on percentage ne. Kun ga kowane Core ɗaya yana daidai da shadow 5 ne. To adadin yawan shadow ka ne zai barka kai. In ka saka fiye da haka kuma baka da coins daidai da daidai da su, ba zai barka ba. To sai ka rage. Bari mu gani, bari mu gwada abin da nake nufi, za ku fahimta. Misali yanzu muna da shadow, misali ina da, bari in ce 32, ina so na yi staking ɗin duka ne ta ko 32 nan. So kun ga ya bani dama zan iya yi, ya ce supply. So inda ko 32 nan ya fi yawan adadin shadow ɗin nan ko, so da ba za ku ga supply ɗin nan ya buɗe ba. Saboda haka sai ka zo ka rage adadin yawan abin da za ka yi delegating ɗin. So yanzu amma za mu yi delegating tunda na gwaji ne. Bari mu ce Core guda uku ko? So Core guda ukun nan, ko kuma bari mu ce duka dai Core guda 32 ko? So kun ga Core 32 zai yi mai ɗin shadow, zai yi shadow 140 ne. Shadow 140 zai yi staking. Idan ka yi staking ɗin nan fa, shadow ba za ka iya aiki da shi ba, zai wannan ne. So sai mu ce ga nan percentage kuma 4.3, kowane 0.2 na Core zai baka 4.3 shadow ne. So sai ka ce supply. Yauwa, ga wani abu nan da ake kira slippage tolerance. Wani lokacin kai confirming za ka ga ya ƙi. To idan ya ƙi, dole sai ka dawo baya, sai ka taɓa wannan cancel ɗin, sai ka shiga wannan setting ɗin kenan. Sai ka shiga nan setting ɗin, sai ka ƙara slippage ɗin. Idan ka shiga za ka ga slippage tolerance. Yauwa, gashi nan, sai ka ƙara, ga nan fast, ga in kai kaɗan ƙara kaɗan dai, in Allah da zai yi. So yanzu bari mu je mu yi da 0.5, sai mu ce supply, sai mu ce confirm ko. Kun ga yanzu 64 shadow ne. Ok, mu ce ok, 32 ko 140 shadow, confirm. So transaction, ga nan charges naka 0 point waye. Transaction submitted, an yi submitting transaction. Aha, so muna jira su yi confirming. So a nan za ka iya, in ka danna wannan add shadow liquidity pool to wallet, idan ka yi adding za ka ringa kallon liquidity pool ɗin da ka yi providing.
Eh, in baka yi adding ba ma ba matsala, in kai adding kuwa zai hau kan wallet ɗin naka ne ko? So let's say bari mu yi adding, add. So kun ga wannan 64 ɗin shi za mu ke kallo akan wallet namu mun yi adding. Add token, Shadow Liquidity Pool kenan sunan coin ɗin yanzu. So ya importing token ɗin, saboda haka yanzu mun yi providing liquidity kenan. Idan ka shiga, koma menu, ka shiga wallet, za ka gan shi gashi nan liquidity pool ɗinka da kai providing gashi nan a nan. Wannan mai 64 ɗin shi ne. Wannan da kuke kallo na ice cream ne, shi ma duk hanyar ɗaya ne, amma za mu zo mu. So mu koma. So wannan kun ga mun yi providing liquidity kenan. So idan muna so mu yi farming fa, sai ka yi providing liquidity kan nan ka iya yin farming. So mu duba nan wajen a ƙasa, ga nan inda aka ce earn, ga inda aka ce earn ko? To sai mu shige shi. Idan muka shiga, ga nan sun ce farm, ga pools, to sai mu shiga farm ɗin. Idan muka shiga farm, yawwa, ya buɗe. So kun gani farming ɗin yanzu guda ɗaya ne kawai ake, ana yin tsakanin Shadow da Core ne kawai. Gaba za su ƙaro su kawai da waye da sauran coin, saboda ana har yanzu ana kan gina exchange ne. So sai mu shiga kawai, mu ce za mu shiga wannan. So nan kamar yadda na nuna muku shine abin da za ka ke harvesting. Nan kuma sai ka yi staking tukun, za ka yi staking. So sai mu shiga stake ɗin nan, sai mu ce to nawa muke so mu wannan liquidity pool ɗinmu nan, 67 ɗin ne duka muke so mu yi ko kuwa za mu saka percentage. Idan muna so mu sa, in ba duka muke so mu yi ba, sai mu saka adadin da muke so mu yi. Idan ko duka muke so mu yi, ga nan maximum ɗin nan, sai mu danna maximum, sai mu ce confirm. Idan muka ce confirm, sai mu danna confirm. Transaction submitted. Okay. So kun ga already har ya fara tauna mana, har ya fara mana harvesting. Gashi nan kun gani? Gashi mun samu 0.7. So wannan zai yi ta taruwa, shi kuma wannan shi ma shadow ne, za ka yi ta taunan shadow ne. Banda wancan liquidity pool, ga adadin abin da muka yi staking ɗin ko? So kun ga yanzu banda wancan liquidity da muka yi supply, yanzu mun zo mun yi wannan. So da ka zo kawai duk abin da ya taru in kai harvesting kawai za ka gan shi a cikin shadow, so a cikin wallet naka. Da ka yi harvesting yanzu, to kuma shi ma haka za ka ɗan bashi ya ɗan ja time ne kawai. In kai staking ya ɗan ɗau wata ɗaya, wata biyu, abin da za ka zo ka gani sai ka yi mamaki. Za ka tara abu da yawa. So wannan shine yadda ake providing liquidity da kuma farming. Ban sani ba ko akwai tambaya, kuma a yi haƙuri saboda bidiyon ya yi nauyi, in na turo shi ta WhatsApp zai yi gutsin gutsin. Saboda haka za mu fara tura shi YouTube, in ya so sai mu turo link ɗin yadda mutum zai gan shi complete a tare. Sannan kuma kamar yadda ake yin na shadow, za mu yi na ice cream, shi ɗin ma duk step ɗaya ne.